Ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sanni jikan ma'aiki Jafaru Sadiq kogin ilimi da.
To alhamdulillah, masu kallo, mana dai ƙara jinjina gare ku yadda kuke kasance cikin shi wannan shiri ɗin kamar yadda yake ta haya dai ɗaya bayan ɗaya, kuma muna fatan dai malam yadda yake bayyana waɗannan abubuwa ana fahimta ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka za mu koma wajen malam dai kamar yadda yake ta mana bayanin ita wannan istita'a ɗin, kuma ga shi dai tana ta ƙara faɗaɗa, kuma dai ban san ba ko akwai wani ƙarin haske da malam zai ƙara ba da, saboda abubuwan da yawa dai ban san ba ko malam zai ɗan abin nan taƙaita wasu abu yau fa.
To ina ganin wannan ɗan miƙidarin da muka faɗa muna dai ta gaya wa masu kallo cewa muna ba da haske ne akan ainihin shi waɗannan karatuttuka, wa illa wani abu muke faɗa ba gaba ɗaya komai muke faɗa ba.
Eh, to
Da haka wannan ma akwai maganganu da yawa, wannan shirin gaba ɗaya mana kaɗan akan bayani na shi wannan alhajjul badli ɗin.
na'am akramakallah. Eh, to madalla.
Don haka muna iya shiga tambaya ta gaba.
To babu laihi malam. Abu na gaba shine akramakallah dangane da me ake nufi da iko na jiki.
To wannan abubuwan da muka jero muka yi bayani, akwai al-istita'a almaliya, iko na dukiya.
Mhm. Mhm.
Yanzu kuma abu na biyu shine iko na jiki.
Eh, badani.
Shi kuma abin da ake nufi da iko na jiki shine mutum ya kasance cewa yana da lafiya.
To. Mhm. To.
Wato kuma yana da lafiya kuma yana da iko da ƙarfin jikin da zai iya zuwa ya yi aikin hajjin nan.
To.
Waila ko da ya sami iko na dukiya amma ba shi da lafiya, wannan rashin lafiyar ba za ta iya ƙyale shi ya je ya aikin hajji ba.
Mhm. Ya Allah. Eh. Shi ma ƙwarai. Haka ne.
To kaga nan ba iko kenan. Wannan man istata'a ilaihi sabilan ɗin nan yanzu babu iko saboda ba shi da lafiya.
Hanyar Na'am. Mhm.
Ko kuma a'a ya zamanto cewa ya tsufa ne da yawa, ya tsufa an manyanta, shekaru sun ja, ba za a iya yin aikin hajjin ba idan an tafi.
Eh, an manyanta. Ya Allah. Eh. Mhm.
To kaga a nan menene idan ya zamanto cewa akwai tsufa ɗin da zai hana, an tsufa tukub da ba za a iya zuwa ya aikin hajjin ba, to a nan ma bai zama wajibi ga mutum ya je ya yi wannan aikin hajji ɗin ba, domin ya zamanto gairu mustati kenan, tunda akwai rashin lafiya a wannan.
Eh, ba za a iya. Mhm. Mhm. To akramakallah.
Don haka amma tana iya wa mutum bayan ya tafi hajji ɗin sai mutum ya kama
Mhm. Rashin lafiya.
rashin lafiya.
Mhm.
To bayan ya tafi idan a hanya kawai sai rashin lafiya ta kama shi, bai ce bai kai ga ya je aikin hajjin ba, sai rashin lafiya ta kwantar da shi.
Kafin ya isa. Eh. Mhm. Ta sallamo mishi.
To yanzu za a ce to shikenan
Mhm.
ya tafi aikin ya watakila tun da aka je aka sauka daga jirgi misali, kafin ma a je a sa kayan ana asibiti har aka gama aikin hajji din.
Mhm. Ka fara ayyuka, eh. Ya Allah.
To kaga nan sai aka ce to wannan ya nuna cewa fa dama mu shi ba mustati ba ne. Yanzu babu istita'a, yawa babu istita'a ko neman magani ya tafi ko ya tafi ne lafiyarsa kalau sai rashin lafiyar ta same shi a hanya.
Neman magani ya tafi kenan. To.
To kaga a wannan babu istita'a kenan, nan ma babu istita'a badaniya a nan.
To. Mhm.
Don haka wannan istita'a ɗin idan tun da yanzu ya tafi ɗin bai samu ya yi ba duk da ya kashe kuɗi, to kuma sai a tari shekara ta gaba idan Allah ya hore yadda za a yi, to ko ya je da kansa ko kuma ya bayar a yi masa idan ba zai iya zuwa da kansa ɗin ba sakamakon ko wata rashin lafiyar ko tsufa ko wani abu da ya kama da irin wannan na ya hana shi zuwa wannan aikin hajji ɗin.
Kuma eh. Mm. Mm. To. Mhm. Ina tafiya, eh.
Na'am.
Na'am. To muna godiya gafarta malam. To abu na gaba shine shin shi iko da aka yi magana akan hanya me ake nufi da shi?
Na'am. Na'am. To shi ma iko na kan hanya shine cewa mutum idan zai tafi ya tabbata cewa daga lokacin da zai fara tafiya aikin hajjin nan har ya je har ya dawo ya san hanya lafiya lafiya take.
Mhm.
Ba zai tafi aikin hajji ba su je su rufe ƙofa a Mina su kashe mutane kamar yadda suka yi shekaru 2 da suka wuce, suka je suka halaka dubban mutane kuma suka zo suka ba da kuɗi suke ta yawo suna yaya ta ha yan ƙasa kaza sun yi kaza, amma sun kashe dubban mutane kuma sun bi mutane da bita da kulli.
Eh, eh, shekaru, eh. Eh, inna lillahi inna lillahi inna lillahi. Ya Allah.
Wanda kowa ya riga akwai wani shiri da nake kalla wani da yake sharhi yake bayanin cewa lallai shi wato ainihin A iya iliminsa na gine-gine da sauransu da yadda ya je ga gurin nan da wanda waye, babu yanda za a ce kawai cunkoso ne ya sa aka, akwai wani abu da aka yi.
Mhm. Eh. Eh. Ya sa mutane. Mhm.
Dan akwai waɗanda kawai mutum kawai sai aka ji mutane namansu sun yi baƙi ƙirin kafin a zo a ɗauke su.
Inna lillahi.
Ya za a kawai cunkoso turmutsutsu ya sa jikin mutum ya baƙi ƙirin? Akwai wani abu da suka yi wa mutane.
Inna lalle fi shay.
To idan irin wannan ne mutum yana da wannan barazanar, ya ga cewa lallai suna kullace da shi, saboda su wanda ya saba musu a aƙida ma neman sa suke su kashe.
Mhm. Eh. Ya Allah.
Akwai mutanen da an yi wannan turmutsutsu din na Mina, an ci lafiya kalau, iyalinsu sun yi hira da su, kuna nan lafiya?
Eh.
Suka ce lafiya kalau muke, mun ma dawo daga jifa, mu yanzu muna mukhayyamat, muna khaimomi ɗin nan na Mina.
Ya Allah. Eh. Eh. Mhm.
Amma sai aka je aka sace su, aka halaka su.
Inna lillahi. Kuma bayan wannan eh.
Aka ce aka sace su aka yi, sace su aka yi.
Ya Allah. Kake.
To saboda haka idan da irin wannan tsoro din, saboda su mujarradin ka saba da su, su waɗannan za ka ga daga sun ce wai kai rafidi ne, wai rafidi suna nufin kai shi'a ne.
Mhm. Eh. To.
Su a gurin su tsakanin su da jinin ka ya halatta a wajen waɗannan wahabiya din, kawai ka zama shi'a.
Aha. To. Inna. To ya akramakallah malam ban dance ba saboda dai ana ta wannan bayan kamar wannan ijaza daga ina ne suka same ta?
Eh, a su suka Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun.
Inna lillahi wa inna.
Wannan abun ba ina a ina la ikraha fi dini Allah ya gaya mana.
Ƙwarai.
A ina Allah ya ce in ka saba da mutum a aƙida sai ka zo ka kashe shi, ko ka saba mutum shi ba musulmi, kai kana musulmi shi ba musulmi ba, kawai a ina aka ce kawai sai ka je ka kashe shi?
Kafirai kenan. Inna lillahi. Eh. Inna lillahi.
Ko shi dan ya fahimci makaranta ta Ahlul Bait sunan ana ce masa shi'a, kai kuma kana wata aƙida daban, sai a ce sai ka kashe shi kenan ka kafirta shi nan sai ya halatta.
Ya Allah. Mhm.
To an yi wa mutane da yawa haka a Amina ɗin nan, waɗanda suka ga abubuwa ɗin kawai duk wanda ya ga wannan abubuwa ɗin ya san cewa an tafkata asa, an yi kisan kai ne a cikin wannan yanayi ɗin.
Inna lillahi. Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi.
Saboda haka idan mutum yana da wannan tsoro ɗin za su yi masa haka, ba shi da aminci, to ba wajibi ba ne a kansa ya tafi aikin haji, domin babu istita'a sirbiya ko sarbiya, babu hanya, wato hanya ɗin babu ita.
Eh, eh, za su kame shi. Eh. Ya tafi. Eh, na'am. Mhm.
Domin me in ya tafi can, ko kuma a'a tun ma daga nan sun ce ba su yadda wane ko masu kaza, kamar yadda shekarun da suka wuce, shekara da ta wuce suka hana Iraniyawa zuwa aikin haji, kaga babu istita'a sirbiya.
To. Wani ba. Mhm. To zuwa.
To saboda haka sukan ga dama su da yake abin a nan, sukan ga dama su ce sun hana yan ƙasa kaza saboda ana da matsala da su ta siyasa.
Na'am. Eh. Kamar Yemen da Iraki wasu shekaru.
Yauwa, in suna da matsala da wata ƙasa ta siyasa sai su ce sun hana 'yan ƙasan zuwa aikin hajji.
Inna.
Shi kuma wannan guri ne Allah ya ce ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-'akifu fihi wal bad.
To wannan kuma wurin Allah kuma ya ne? Inna. Ya inna lillahi.
Allah ya ce wannan haram ɗin nan Allah ya sanya shi ko wato na kowa da kowa ne.
Mhm. Allah.
Al'akifu fihi wal bad, da wanda yake mazaunin Makka, mazaunin Madina, ɗan Saudiya, da wanda yake China, da wanda yake gabashi da yammaci da kudancin duniya gaba ɗaya, wannan na kowa da kowa ne.
What? Sawa'un al'akifi. Mhm.
Wannan harami na Allah, babu wata gwamnati da take da haƙƙin ta hana wani zuwa gurin nan dan ta saba da shi a siyasa.
Ya Allah.
To abin da yake faruwa kenan, in aka yi haka suka hana, to kaga babu istita'a sirbiya kenan.
Mhm. To Allah tsare mu. Eh.
Don haka mutum haji bai zama wajibi a kansa ba har sai Allah ya hore masa, an samu daman da za a je lafiya a dawo lafiya, to shi kenan.
Mhm. Na'am. Eh, da baya eh. Mhm. Na'am. Kenan waɗannan sharaɗa kusan guda huɗu zan ce duka sai in sun kammala.
Duk sai an sai sun kammala. In mutum yana da kuɗin da yadda zai baro iyalinsa da komai, amma in ya je za su halaka shi, ko yana da wannan fargaba ɗin, to bai zama mustaɗi ba.
Na'am. Eh. Mhm. Kai eh lalle. Lalle. Mhm.
Ka gani, ko kuma an hana shi tafiya ɗin, kaga bai zama mustaɗi ba.
Ƙwarai. Mhm.
Na'am.
To malam muna godiya sosai. To abu na gaba wanda ya zo a kanmu wanda shine kamar tun wancan zama da ya gabata sai ya zama dai lokaci bai ba da dama ba ya zama kun bayyana shi wannan tambaya ɗin.
Na'am.
Ita ce dangane da shi aikin hajji shin kala nawa ne akramakallah?
To akwai ɗan abu guda ɗaya da nan kafin na ba da wannan amsa ɗin, to yana da kyau na faɗi wannan al-istita'a zamaniya da muka yi magana.
Yawwa eh. Na'am. To na'am.
Wato istita'a zamaniya, misali abin da ake nufi da ita shine lokacin da ya samu kuɗin da zai iya zuwa aikin hajji, ko aka biya masa aikin hajjin nan, ko kuma lokacin da ya sami ikon da ya tafiya aikin hajji, gashi lafiyarsa ƙalau, gashi hanya ba matsala, amma lokaci ya ƙure,
Mhm. Mhm. To. Eh. Mhm.
an gama biyan aikin hajji. Saboda tafiya aikin hajji nan ba kaman ka je bakin titi ba ne ka samu ɗan taxi ko ɗan bas ka hau.
To. Eh, ƙwarai.
Ka gani da duk sanda ka ga dama.
Haka ne. Eh, sosai.
A'a, akwai tsari da ake a yi fasfot, a nemi biza, a yi waye, a yi waye.
Ƙwarai. Eh, ƙwarai sosai.
Idan ya zama na lokacin da aka sami iko, aka samu kuɗin da duk za a iya yin waɗannan abubuwan, to kuma lokaci ya ƙure.
Wannan zarganiya ɗin. To.
An gama yin fasfot, an gama ba da biza, an gama waɗannan abubuwa.
Eh, an gama komai. Eh.
In ya bi wannan hanyoyi ɗin ba zai iya kammalawa ba har ya tafi aikin hajjin.
An kula da 'yan gida. Eh.
To nan babu istita'a az-zamaniya, lokaci ya ƙure.
To. Na'am.
A wannan shekara hajji bai zama wajibi a kansa ba.
Eh. Wajibi akan. To.
Idan kuɗin nan, wannan dukiyar tana nan, shin wajibi ne ya ajiye wannan kuɗin?
Kuɗin. Eh. Ya.
A yanzu dai bai zama wajibi a kansa ba wannan ɗin.
Eh, tun da lokaci ya abun nan.
Yauwa. To amma akwai wasu ƙasashen da mutane sukan biya kuɗin aikin hajji, don haka ba lalle ne sai a samu shekaru nawa ba layi bai zo kansa ba.
Mhm. Mhm.
To idan irin waɗannan ne, in ya je ya bayar da kuɗin nan aka ajiye, ana ta shekara 1, 2, 3, 4 misali, sai nau ba layi ya zo kansa.
To. Mhm. Eh. Mhm.
To a nan shi mai idan lokacin da layi bai zo kansa ba, kaga watakila yana da istita'a maliya amma ba shi da istita'a wannan, ba shi da istita'a sirbiya, domin layi bai zo kansa ba zai iya tashi ya tafi ba.
To. To. Ƙwarai.
Hakanan kuma idan ya sami ikon nan bayan lokaci ya ƙure, to kaga yanzu ba lokaci kenan, aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba.
Mhm.
Sai tambayar da kuka yi kuma dangane da abin da ya shafi kashe-kashen aikin hajji.
Mhm.
Shi kashe-kashen aikin hajji ɗin nan muna iya ɗaukansa ta ɓangarori guda biyu.
To.
Akwai ta ɓangaren ainihin hajji, wato idan muka kalli tsakanin wajibci da rashin wajibci, sai mu ce hajji ya kasu kaso biyu.
To.
Akwai hajji na wajibi, akwai kuma hajji na mustahabi.
Akwai. Na'am.
Wanne ne hajji na wajibi?
To.
Shine hajjin da ya zamanto cewa shine na farko a rayuwar mutum, hajjin musulunci, wanda mutum bai sauke farali ba, yanzu ya sami iko ko aka biya masa ya je ya yi, wannan ya zama hajji na musulunci.
Mhm. Na'am. Hajjatul Islam. Na'am. Mhm. Eh.
Bayan sa duk wanda mutum ya yi sunansa hajji na mustahabi.
Na'am. To.
Ka gani, kaga mun samu wajibi da mustahabi kenan.
Na'am. Ƙwarai sosai.
Muna iya kallon wani ɓangare din, jiha din kuma, wata jiha din, sai mu ga almaqsam din, jihatul qisma, abinda manaɗiƙa suke cewa masu mandiki, sai idan za ka raba abu akwai jihatul qisma, wato wace fuska za ka kalla ka raba wannan abun.
To. To. Eh, ƙwarai. Mhm. Eh. Ƙwarai.
To in muka zo muka kalli ɓangaren wujub wa adamul wujub, kaga sai ya zamanto cewa akwai wajibi da musabi.
Eh, sosai. Mhm. Mhm. Mhm.
Idan kuma muka zo muka kalli alhajju anin nafsi da kuma alhajju anil ghairi, sai mu ce akwai alhajjun niyabi da gairun niyabi, wato hajji na wanda mutum zai wa wani da kuma hajjin da wanda zai wa mutum zai wa kansa.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Idan kuma muka kalli aqsamul hajji bi'tibari muqimi Makka wa gairi muqimi Makka, wannan muqimi Makkata ne, wannan mazaunin Makka ne, da kuma gairu muqimi Makkata, da wanda ba mazaunin Makka ba.
Ƙwarai. Anwa. Mhm. Ƙwarai. Eh. Mhm. Yuqimu Mhm.
To wannan da yake wanda ba mazaunin Makka ba, ya zamanto cewa idan muka kalli wannan abin sai mu ce hajji ya kasu kaso uku.
Sosai. Mhm. To.
Wanda yake muqimu Makkata ne, mazaunin Makka ne.
Mhm. Wanda yake zaune a Makka. Na'am. Mhm.
Mazaunin Makka shi hajji kala biyu ne a kansa, ko dai ya yi hajjul ifradi ko kuma ya yi hajjul kirani.
Mhm. To. Mhm.
Wannan biyu kenan. Shi kuma mutumin da ba mazaunin Makka ba, me ake nufi da mutumin da ba mazaunin Makka ba?
Wannan eh. To. Mhm.
Duk wanda tsakanin mazauninsa da Makka ya kai kilomita 90 takariban, wasu ce kamar 88, amma mafi gayatu ana cewa tsakanin gidan mutum da garin Makka kilomita 90 ne.
Mhm. To. Mhm. Mhm. To.
Daga nan in dai tsakanin mutum da Makka ya kai kilomita 90, ko a Saudiya mutum yake rayuwa, ko a Najeriya yake, ko a Nijar, ko a ina yake daga faɗin duniya, matuƙar gidan mutum da ya kai shekara kilomita 90 tsakaninsa da Makka, to ko daga ina yake a faɗin duniya, hajjin da ya wajaba a kansa a makaranta ta Ahlul Baiti shine hajju tamattu'i.
Eh. To. Mhm. To. Ya caccata Mhm. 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 Na'am.
Hajju tamattu. Don haka aikin hajji ta fuskar mazaunin Makka, bisa la'akari da mazaunin Makka da wanda ba mazaunin Makka ba, to aikin hajji ya kasu kaso uku.
Mhm. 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 Ƙwarai. To.
Akwai hajjul ifradi, akwai hajjul qirani, akwai kuma hajjul tamattu.
To. Mhm. Na'am, akramakallah.
Hajjul tamattu shine aikin hajjin da ya wajaba Ga duk wanda ba mazaunin Makka ba, tsakaninsa da Makka ya kai kilomita 90 da abin da ya sama da haka, ko daga ina yake a faɗin duniya, to wannan shine zai hajju tamattu.
Mm. Mhm. To. Na'am. Kenan. Na'am, akramakallah.
Wanda kuma yake mazaunin Makka ne, to a nan ko dai ya yi hajjul ifradi ko kuma ya yi hajjul kirani.
Mhm. Mhm. To akramakallah.
Waɗannan uku ɗin su ne rabe-rabe na aikin hajji dangane da abin da ya shafi mazaunin Makka da wanda ba mazaunin Makka ba.
To madalla malam, muna godiya.
Na,
To akramakallah, bil munasaba nan wurin kamar dangane da shi wannan kashe-kashen aikin hajji kamar yadda kuka ce a makaranta ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
na,
To kuma idan mutum shi sai zama kawai bai san ba waɗannan abubuwa ɗin, ya ne zai iya, wace hajji ce kenan zai iya abin nan?
na. Shi ne ɗin daman duk wanda ya riga ya sani shi ne hajjin da ya zama maka wajibi shi ne kai hajjut tamattu.
Mm.
Bai halatta ba ga wanda hajjut tamattu ne a kansa ya canza ya je ya yi hajjul ifradi ko ya yi hajjul kirani.
Mm. Eh. Mhm. To.
Idan ya yi haka hajjinsa bai ba, saboda bai yi wazifar da aka ce ya yi ba.
Ya Allah.
Da akwai bawan Allah da ya tambaya cewa gashi gashi wannan, to wannan shine a fiqihu na makaranta ta iyalan gidan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana mu bi su, mu riƙe su, mu karɓa daga gare su, waɗanda idan muka yi haka to har abada ba za mu ɓata ba.
Na'am. Na'am. Mhm. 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 Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm. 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 Wata ƙwarai.
To shine fiƙihu na wannan makaranta, shine a duk wanda ba mazaunin Makka ba, gidansa ya nesata da Makka da kimanin kilomita 90, in dai ya kai kilomita 90, ko mazaunin Makka ne ko a'a ba ma ɗan ƙasar afon, ko mazaunin Saudiya ne ko ma ba ɗan ƙasar Saudiya ba ne, ɗan wata ƙasa ne ta Larabawa ko ƙasar Afirka ko ƙasar Turawa, ko daga ina yake a faɗin duniya, hajjin da ya zama wajibi a kansa shine hajjut tamattu.
Mm. Mhm. Mhm. To. Akramakallah. Mhm. Mhm. To. Mhm. To. Na'am, akramakallah.
Amma a nan tana iya yi wa mutum bisa larura ya juya da hajjinsa daga tamattu ya koma ifrad,
Mhm. To. To.
sai da larura.
To.
Amma in babu larura,
Eh.
hakan nan ba wata larura, sai mutum ya ƙi, ya taho daga Najeriya ko ya taho daga Jidda ma misali, ko kuma yana ma zaune ɗin a watakila a lissafin zamani a wurin da yake duk sunansa jihar Makka misali, watakila duk jiha ce a wurinsu, amma tsakaninsa da ainihin inda ake kira garin Makka ya kai kilomita 90, sai ya ce bari ya je ya hajji na ifrad ko ya hajji na kiran.
Eh. Mhm. Mhm. Eh, wata jiha. Mhm. To, eh. Mhm. To. Eh, eh.
Wannan hajjinsa bai yi ba, hajjin tamattu shine wazifarsa.
To.
Amma akwai waɗanda aka yi musu rangwami sakamakon larura.
To.
Misali, mace ce ta tafi, ita ba mazauniyar Makka ba ce, hajjin da yake kanta shine hajjut tamattu.
Mhm. Na'am. Tamattu. Na'am.
Sai ta tafi aikin hajji, sai kuma al'ada ta zo mata.
Mhm. To.
Da al'adan nan ta zo mata, misali kafin ta sa tun a jirgi misali, ko kuma an sauka Jidda kafin a je miƙati misali, in an kai su miƙati sai al'ada ta zo mata.
Mhm. Eh. Mhm. Oh.
To a sannan tunda shiga cikin garin Makka, wannan mutane su ji, akwai waɗanda na ji sun shi'a ba sa ganin Makka da mutunci, shi'a wai sun ma yi ka'abar su a ina, shi'a kasan kowa ya ɗauko magana.
Na'am. Mhm. Mm. Eh. Na. Inna lillahi. Kai, wal. Wani wannan ƙarairayi ga malam abin akwai ban mamaki gaskiya.
Wallahi shine abin da shine abin to alayi halin ga muna faɗa shine cewa a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti bai halatta ga wani mutum ba ya shiga cikin garin Makka ba tare da ya sanya kayan ihrami ba.
Eh. Mhm. Mhm. To. Na'am, akramakallah.
Wannan haramun ne.
Wannan eh.
Alfarmar garin Makka ɗin Allah ya sanya wannan gari ne mai alfarma, harami ne kuma amintacce.
Eh. Na'am. Ƙwarai.
Haka bai halatta ga wani ya shiga garin Makka ba ba tare da ya sanya kayan ihrami ya je ya kewaye ɗakin Allah ba.
Ba ta.
Shine hadisai daga Ahlul Bait da dama, an-nazaru ila al-ka'bati ibadatun.
Na'am. Alaihi salam. Mhm. Aba ibada. Allahu akbar.
Kallon Ka'aba kawai mutum ya zauna yana kallon Ka'aba, lada Allah yake rubuta masa.
Na'am.
Wace Ka'aba?
Allahu akbar. Na'am.
Wannan Ka'aba ɗin da Allah yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina.
Mhm. Nan وضع على النفس. Ƙwarai. Barakan ƙwarai. Ayatun bayyinat. Qama Ibrahim. Ƙwarai. Wanda qalu kana amina. Wannan
Wannan abin da Allah ya faɗa, wannan Ka'aba ɗin lallazi bi Bakkata ɗin nan, wannan Ka'aba ɗin da take cikin garin Makka yawwa.
Ba wata Ka'aba daban ba, Kamar
Don haka daga nan idan ka ji mutum ya zo ya ce maka ai Shi'a suna da wata Ka'aba, ka ce masa ƙarya yake, ai ya ji suna faɗa cewa wannan Allah ya tabaraka wa ta'ala ya gaya mana.
Waƙa ga bakin mai ita ko?
Waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. To wannan macen da ta zo sai al'ada ta same ta, to za ta shige ne miƙati kawai ta shiga cikin Makka ba tare da ta sa kayan ihrami ba?
Ƙwarai haka.
Aka ce ita ma duk da al'ada ta zo mata sai ta sa kayan ihrami ɗin nan.
Allahu akbar.
Sai ta sa ihrami. Illa iyaka bai halatta ga mutumin da yake ba shi da tsarki ba, sawa'un janaba ce ko haiza, na'am, ko haiza ko kuma nifas, bai halatta ga waɗannan mutane ɗin ba su shiga cikin haramin Allah, masallacin Makka. Haramun ne batatan mutum ya shiga wannan masallaci ba tare da
Ko akar makalla kenan kan mutum ya ji an ce ai harami a ce za a shiga ɗakin Allah.
Yawwa, wannan masallaci na Makka na Ka'aba bai halatta ga masallaci ma kowane iri ne bai halatta gare su shiga ba. Illa iyaka an ce wasu masallatan da ba na Makka ba, ba na Madina ba, mutum zai iya ijtiyaz, wato kamar yana da janaba sai ya huce daga wannan ƙofa ya fita ta can. Amma su masallacin Makka da Madina ko da ijtiyaz din ba a halatta ba ƙetarawa, ya fita ta nan ƙofa ya fita ya shiga ta nan ƙofa ya fita ta can ƙofa din. Haka ita wannan mace din da take al'ada, ita ma sai ta sa kayan ihrami, illa iyaka ba za ta shiga cikin masallaci ɗin nan ba, sai ta tafi ta je ta zauna. Idan ta je ta zauna a wannan ne muke magana yaushe ne mutum zai iya canzawa daga hajjul tamattu'i ya koma hajjul ifradi. Shine ita wannan mata da take cikin halin al'ada, gashi sun je a ƙurarren lokaci, al'adar ta ba za ta ɗauke mata ba har ta zamanto cewa ta zo Ta shiga ta yi ɗawafi, ta yi sa'ayi, ta zo ta yi ɗawafi, ta yi sallar ɗawafi, ta yi sa'ayi, ta yi taƙasir, al'ada ba za ta ɗauke mata ba.
Ta samu tsarki.
To a nan gurin abin da aka ce mata shine sai ta canza. Sun je a ƙurace, in ta ce wato jinin nata zai kwana 5 misali, gashi jibi Arafa, kaga ba za ta iya ba kenan.
Ya Allah,
To abin da za ta yi sai ta yi canza hajjinta sai ya koma menene?
Lokaci ya Hajji ifrad.
Sai ya koma ifrad. Wato sai ta tafi Arafa, ta yi tsayuwa Arafa, ta gama waɗannan ayyuka ɗin. Idan jini ya ɗauke mata sai ta koma sai ta yi umara daga baya. A wannan fuska ɗin, ko kuma mutum ne ya tafi aikin hajjin, rashin lafiya ta kama shi, bai warke ba har sai da lokacin za a yi tsayuwa Arafa, ba zai iya, wato lokaci ya ƙure, ba zai iya zuwa ya aikin umara ɗinsa ba sannan ya tafi ya fara aikin Arafa da sauransu.
Ya Allah.
To a nan ma aka ci sai mutum ya yi uduli niyyarsa, sai ta koma ya yi ifradi maimakon wannan hajji na tamattu. To a irin waɗannan yanayi na cikin matsala ɗin, ko kuma a'a mutum lokacin da ya shiga Makka a ƙwararren lokaci suka shiga, kamar irin da ake cewa sun tafi a jirgin yawa, su ne ojan ojan, sai ka ga mutum an kawo su an ce awa kaza su je Madina su yi ziyara ko kaza su fita.
Lokaci ya ƙure.
To irin wannan an kawo su a ƙwararren lokaci, lokacin da aka kawo su ba zai ba su dama ba har su yi gama umararsu sannan su tafi Arafa.
Shaf, shaf.
To a nan hajju tamattu ya sauka a kansu sai na ifradi. Amma in ba irin wannan yanayi na sa matsala ba, bai halatta ga wanda hajju tamattu'i yake kansa ba ya koma ya je ya yi hajjul ifradi.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
Bil munasaba malam, dangane da shi wannan hajji tamattu'i, ko me akwai dan me kiwo, me yasa aka sa mai wannan suna tamattu'i ɗin nan?
To shi wannan aiki na hajji na tamattu shine cewa hajju tamattu shi ya ɗori ne akan ayyuka guda biyu. Ayyuka guda biyu ne idan aka haɗe su gaba ɗaya sunan su hajju tamattu.
To akramakallah.
Ya da yin umara da kuma hajji. Su biyan aka haɗa su sunan su hajju tamattu.
Aka haɗa su,
Kaman yaya? Idan mutum ya taho aka sauke shi ya je miƙati ya sa kayan ihrami. Daga sa kayan hajji, wato hajju tamattu ɗin nan yana farawa daga umara. Za a fara yin umara. In aka yi umara aka kammala ta sai a cire kayan ihrami. In aka cire kayan ihrami sai kuma a yi jiran kwanakin hajji su zo.
In waɗannan kwanakin hajji suka zo, sai a ƙara sa kayan ihrami, sai a tafi a yi tsayuwa Arafa, a je Muzdalifa, a tafi Mina a yi jifa, a yi kwanan Mina, a ƙara zuwa a yi jifa, har a gama dai a tafi a je a yi ɗawafin hajji da sallar ɗawafi da kuma ɗawafin nisa'i da sauransu a kammala.
To. Na'am. Mhm. Na'am.
To wannan idan mutum ya waɗannan abubuwan gaba ɗaya su ake cewa hajjut tamattu.
To akram. Mhm. To.
Amma me yasa aka ambace shi da hajjut tamattu?
Na'am.
Shine cewa duk mutumin da ya zo miƙati ya sanya kayan ihrami, to akwai wasu jerin abubuwa sama da 20 da suka haramta a kansa.
Mhm. Mhm. To akramakallah. Na'am.
To idan ya je ya yi umratu tamattu, in yi abu na ƙarshe a umratu tamattu, in ya sa kayan ihrami da farko, sai ya je ya ɗawafi, sai ya sallar ɗawafi, sai ya je ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wato tafiya tsakanin Safa da Marwa, sai ya yi taqsir.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Na'am. To.
In yayi wannan abun, to yanzu ya gama umra ta tamattu, sai ya cire wannan kayan ihrami ɗin.
To. To.
Waɗancan abubuwan da da suka haramta a kansa, saboda me?
Mhm.
Saboda ya sanya kayan ihrami, saboda shi ya zama muhrim.
Na'am. To.
To yanzu tun da ya kammala umara, to sun halatta a gare shi, sai ya cire kaya, sai ya ci gaba da harkokinsa ne da kullum, har sai lokacin kuma da aka ce gobe ne tsayuwa Arafa, sun aka je sai a sa kayan, wato kayan ihrami din, za a ƙara sa kayan ihrami, sannan sai a ɗauka, sai abubuwan nan su ƙara haramta a kan mutum har sai ya kammala aikin hajji.
Na'am. To. To. Mhm. Wancan na harami. Mhm. Na'am. To.
To wannan cire kayan ihrami da mutum zai bayan ya kammala umara, ya komo idan abin da aka haramta masa sai ya komo ya aikata.
Na'am. Mhm. To. Eh.
An hana mutum ya sha ya amfani da turare.
To.
To yanzu tun da ya cire kayan ihrami ya gama umaratu tamattu, yanzu ka sha daɗin ka amfani da turare.
Eh.
Wannan shine tamattu ɗin.
To.
Wato da ka sa kayan ihrami an haramta maka wasu abubuwa, ba za ka ji daɗi da su ba.
Na'am akramakallah. Mhm. Abubuwa.
To yanzu kuma ka cire kayan ihrami, fatatamatta biha, sai ka ji daɗin da aka hana ka ji.
Na'am. To akram.
To shi ne zama hajju tamattu, wato hajjin jin daɗi wanda mutum zai sa kayan ihrami ya umara, in ya gama umara sai ya cire kayan, sai kuma ya ci gaba da ayyukan da an haramta.
To. Mhm. Mhm. Mhm.
An hana mutum ya kusanci iyali, yanzu tunda ka cire kaya to ta halatta a wajen irin waɗannan abubuwa ɗin.
Mm. Na tamattu'i. Mhm. Mhm. To akram.
An hana mutum ya fidda jini daga jikinsa, an hana mutum ya yi aski ya cire gashinsa ko da sili ɗaya ne.
Mhm. To. Mhm.
To yanzu tunda ka cire kayan ihrami duka sun halatta ga mutum, sai ya je ya aikata.
To. Haka ne.
Wannan shi yasa ake ambatarsa da hajju tamattu.
To madalla malam, muna godiya sosai.
Na'am, na'am.
Gashi bayanan da yawa dai duk da haka dai, amma dai yanzu akwai dai wata tambaya wadda ke ina ganin da gare ta sai mu je hutu.
To yayi kyau.
Ban san ba a gurguje za ku abin ko ku. Shine shin ita hajjin tamattu'i ɗin nan ya ake yin ta?
To hajju tamattu a gurguje a cikin amsar da muka faɗa ɗazu mun faɗe ta bi sura ijmaliya.
Bisa eh. Eh, ƙwarai haka yake.
Sura ijmaliya ɗin nan shine ya kamata mu lura.
Na'am.
Hajjul ifradi ko kuma hajjul qirani, da hajjul ifradi da hajjul qirani duk abu ɗaya ne.
Mhm. To.
Wato abin da yasa ake cewa hajjul ifradi misali, saboda shi hajjin nan ana yin shi ba in ka haɗa umara ka haɗa hajjin shine kaya hajji ba.
Na'am akramakallah. Eh. Mhm. To.
A'a, shi hajjul ifradi umararsa daban.
Mhm.
Shekarar da mutumin da yake mazaunin Makka bana sai ya samu dama kawai umara zai iya yi, to sai ya je ya umara mufrada ita kaɗai.
Mhm. To. Na'am, ita ɗaya kawai.
Wata shekara ko wasu shekarun sai ya samu dama kuma hajji kawai zai.
To.
Hajjin yana farawa daga menene? Daga sanya kayan ihrami da zuwa tsayuwa Arafa.
Mhm. Mhm. To.
Sai sannan ya samu dama wata shekarar sai ya je ya hajjul ifradi, hajji shi kadai.
Mhm. Na'am. To.
To hajjul kirani ma haka ake yin sa, illa iyaka hajjul kirani ana mutum yana tafiya da abin yanka, shi kuma hajjul ifradi ba wajibi ba ne mutum ya yanka.
Na'am akram. To. Na'am akram.
Amma shi hajjul tamattu in aka hada da wannan umara din da mutum zai da hajji shine ya zama hajjul tamattu.
Na'am akram. To. Mhm. Eh. Na'am.
To hajjul tamattu ɗin nan yana farawa daga farko mutum ya zo wato miƙati.
To. Na'am. Mhm.
In mutum ya zo miƙati ya sanya kayan ihrami, in ya sanya kayan ihrami sai ya tafi ya ɗawafi a ɗaki, ya kewaye ɗakin Allah sau bakwai.
Mhm. Eh. Na'am.
Akwai yadda ake yin sa. Daga nan sai sallar ɗawafi.
Eh.
Idan mutum ya sallar ɗawafi sai kuma ya tafi ya sa'ayi, tafiya tsakanin Safa da Marwa.
Mhm. Mm.
In ya gama tafiya tsakanin Safa da Marwa, tana iya yiwa misali ya je ne 1 ga watan Shawwal ya je Makka, ko kuma 2 ga watan Shawwal, ko kuma 1 ga Zulqa'ada, kafin dai 8 ga Kafin 8 ga Zulhijja.
Na'am akram. Mhm. To. Mhm. Na'am. Ga Zulhijja, na'am.
To a wannan idan misali 1 ga watan Shawwal mutum ya je Makka, dududu wannan aikin na umaratu tamattu din bai yan awanni zai ya kammala.
To. Ya kammala.
Kaga kenan yana da sama da wajen hajji.
Kafin
To sai ya cire kayansa, sai ya ta tamattu ɗinsa, ya ci gaba da harkokinsa. Sai ba zai ƙara sa kayan ihrami ba sai an ce to gashi yau 8 ga wata musahabbi ne a zawali na rana ta 8 ga wata mutum ya sanya kayan ihrami a Makka, sai a tafi filin Arafa. Ya zamana daga ketowar, daga zawalin rana zuwa faduwar rana mutum ya zama yana filin Arafa. Bayan haka ranar Arafa ɗin nan da daddare sai ya zamanto cewa washe gari da daddaren nan zai tafi Muzdalifa, almash'ar. In ya tafi mash'ar shine wajibi ne daga ketowar alfijir zuwa ketowar rana ya zama yana ina? Ya zama yana Muzdalifa. Daga Muzdalifa in rana ta keto sai a ɗunguma, sai a tafi wajen guda. Akwai asugura, akwai alwusda, akwai kuma alkubra. To ranar sallah bayan ya tafi daga Muzdalifa, inda zai tafi sai ya je ya jifan al'aqaba ko kuma aljamratul kubra, wannan babbar da ake faɗa, ita zai je ya jefa.
To ya jefe ta.
Idan ya je wannan jifan, in ya dawo me zai yi? Sai a yanka. In aka yanka sai a yi aski. In aka yi aski a nan ma sai ya cire kayan ihrami. Duk abin da ya haramta a gare ga wanda ya sanya kayan ihrami yanzu ya halatta gare shi, banda abu guda biyu, banda turare, banda kuma mata. To daga baya idan ya je ya yi gammala ɗawafin ziyara, ko kuma wanda ake ce masa tawaful hajji ko tawaful ziyara, yayi sallar tawafi, yayi sa'ayi, to a sannan turare ya halatta gare shi. Kawai abin da ya rage a gare shi har yau dai mata ba su halatta gare shi ba, sai kuma yayi abin da ake ce masa tawafun nisa'i. Wannan ma yana daga cikin tawafi wanda yake tun lokacin manzo Allah har yau kuma makaranta ta Ahlul Baiti suna tare da shi, hukunci ne. Saboda haka tawafun nisa'i ɗin nan idan mutum ya yi shi, ya yi tsawafin nisa'i da sallarsa, shi kenan komai ya halatta gare shi. Sai kuma ranar 11 ga wata zai ƙara yin jifan waɗannan guda uku, kuma ƙaramar ta tsakiya da babbar, da kuma ranar 12 ga wata. Daga nan in mutum ya shi kenan ya kammala aikin hajji ɗinsa. Kuma sai na mustahabbi idan Allah ya yi da tsawon rai sai mutum ya dawo ya aika ya ƙara yi.
Babu lahi malam, muna godiya. Lalle abin da faɗi ga ta malam, kuma gashi lokaci ya riga ya abin ijmalan.
Wannan ijmalan muka faɗa, Akwai tafsirin ya ake sa kayan ihrami.
Sai dai zaman ya an sake dawowa sai ya zama ƙara fassala da kuma shi wajen wannan ɗawafin ɗin na sa'a ɗin nan.
Mun faɗi surar ijmaliya insha Allah. Yawwa, za mu ƙara bayanin Allah.
Ina buƙatar lalle a ƙara yin bayani sosai insha Allah. To masu kallo, a nan za mu je dai hutu, da fatan kuma kun yi shiri domin bugo waya ko neman ƙarin bayani. Da fatan dai shi wannan shiri ɗin kuna bibiye da shi kuma kuna jin daɗin shi. Da fatan za ku dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka, arraziƙu mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah wannan da shi ya yi Zahra.
Sadiq.
Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura.
Sadiq.
Babanta ya fi na kowa.